Allah ya mata komi. Walaha arshin azim, tana da wani kujeran mulki mai girman gaske, mai kyan gaske, mai ƙayatarwan gaske. Sai da ya jinjina, ka san ko kujeran na musamman ne, ga tsawo ga faɗi, an gina shi ko an yi shi da lu'ulu'i da murjani da zabarjadu da zinare, ga sunan abin malam sai wanda ka gani. Nan take hawa ta mulki. Runduna, wazirai, gwamnoni, ciyamomi, 'yan majalisa su kewaye ta, ta ba da umarni jiki na rawa a aikata. To ba haka ba ne malam. A wani ne can wai yana jin maganan ya ce, au, ashe ma mace na mulkin shugaban ƙasa. Wa ya gaya maka? Wannan ana maganan zamanin Annabi Sulaimanu ne. Ku ce mun ɗaya. Na biyu kuma a wannan lokaci ita kanta da mutanenta arna ne, ba musulma ba ce. Wai kaji sai a ce ai Balkisu ma ta yi mulki. To ai ta yi mulki tana arniya ne. In baka sani ba yau ka sani, kuma za ka ji yanzu cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Na uku shine babban dalili, musulunci ya hana shugabanci amma ga ya mace. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Hadisi sahihi, ruwaya ta Imamu Muslim. Ba al'umman da za su yi nasara su ci gaba su samu biyan buƙata in sun shugabantar da ya mace shugabanci na gaba ɗaya. Gama na ji ana digirgire ana kiran wai masu takarar shugaban ƙasa su sa mace mataimakiya. Kaga da ya mutu ta hau. To ahir musuluncin ma ya ce bai yadda ba. Wa ma za ba adal haq, ko mu bi gaskiya ko mu bata. Mu je gaba.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Jama'an musulmi ku saurari ayan nan. Alhuda-huda ya fi wasu manya-manyan da ake ce ma manyan malamai tauhidi da imani. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Annabin Allah, wajadtuha, na samu sarauniyan nan Balkis, wa qaumaha, ita da jama'anta mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillah, rana suke bautawa suke wasujada sun ba Allah. Tsuntsu yake wannan magana. Kai yanzu kana babban malami, ana ce maka shehi, ana ce maka waliyin Allah, ana faɗi gabanka ana sujjada. Ga tsuntsu yana mamaki, ga wasu al'umma suna marana sujjada. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata masu mummunan aikin su, suna ganin abu ne mai kyau. Kun gani? Tsuntsu da tsaban tauhidi dan asali. Fasaddahum, sai shaidan ya hana su fahimta an sabili, ya kauda su barin hanyar Allah wadda take cike da tauhidi da bautar Allah da tsara dokokin Allah da biyayya ga manzon da aka aiko. Fahum la yahtaduna, suka sami kansu ba sa shari'a, ba sa gane gaskiya. Ina shari'ar take? Allah yasjudu.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Ya hana su su yi sujjada ga Allah. Allazi yukhrijul khaba'a, wanda yake fidda boyayyen abu, fis samawati wal ardi, a sararin samaniya da ƙarƙashin ƙasa. Ilimi, kowane ilimi kake da shi a aikinka, a zancenka, sai maka tasiri.
Kaga alhuda-huda bai ce Allah yasjudu lillahi allazi khalaqa samawati wal ardi ba, sai ya ce Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khab'a, wanda yake fitar da ɓoyayyen abu daga sama, ruwa kenan, wal ardi, ya fitar da ɓoyayyen abu daga ƙasa, tsire-tsire kenan. Saboda injiniya ne, yanzu nan zai ce muku ga inda ruwa yake a ƙarƙashin ƙasa, kuma ku tona ya bulbulo. Wannan sai masa tasiri, ya yi amfani da alkhabar, yani al'amrul mastur, al'amrul khafi. Allah mai fidda abu ɓoyayye, baka gani baka san da shi ba, ya sauko da shi, ya bulbulo da abu daga ƙasa, ya tsiro da shi a lokacin da kai baka san da shi ba. Ku dubi tauhidin tsuntsu. Wa ya'lamu ma tukhfun, bai tsaya nan ba.